Kowa abinci yake, tuwo yake yi, za a yanka ga kana da sha'awa ka karɓi tuwon ka dama da ruwa ka sha.
Ba miya?
Ba miya. Yo, me za ka yi da wannan miya, malam? Ranka daɗe, me za ka yi da miyar wannan?
Kamar ya me zai tana da illa ne miyar?
Yo, a san abin da ake ci. Nama ne fa gashi nan aka kawo, ka san irin naman da aka kawo ba. Wani naman ka gan shi ja, wani naman ka gan shi baki. Haka za a kawo shi fa ka ta fare ka ta fara irin kwanan sarkin nan.
Eh.
To haka za ka an ka nama wani a gashe, wani a babbake, wani gashi nan dai ɗanye. Za ga sun yanka sun tafi sun je sun dafa sun yi abinci da shi. Sai dai ka karɓi gayan ka zo ka dama da ruwa ka sha, shine kwanciyar hankalinka. Amma in ba wannan ba, in dai kace ba za ka sha, sai ka wuni da yunwa. Na ga maka ranka dai sai mu wuni fa mu kwana ba mu sha ruwa a gidan nan ba.
To su ma iyalan Mai Tatsine haka suke yi?
A su abincinsu suke fa daban. Abincinsu suke daban, ko su tuƙa sababuta, ko su tuƙa masara, ko su ɗebi shinkafar su dafa da kansu su tuwon shinkafa. Ko ai miyar kuka, ko ai miyar karkashi, ko kuɓewa, gashi nan dai duk abincin da yake iya so shi za a yi masa. Kuma za a kawo masa nan.
To suna da yawa ne iyalan nasa To ba 'ya'ya?
Su huɗu ne. ‘Ya'yansu ita Hadiza tana da biyu. Ita Aisha ne ko tana da shi uwar gidan.
Eh.
Ita ko Zainab daman ba ta da ɗa. Ita kuma na Aisha ta biyu tana da ‘ya'yanta biyu, da yayayye da na baya. Iyalansu kenan wurin.
Duk a wannan zaman kuka san su kuka saba da su.
Sosai da muna kwana a ɗakunan su kafin ya hana mu kwana a ɗakin.
Kuka san sunayen Da ɗakunan kuke kwana.
Da ɗakunan su muke bi muke kwana, su kuma su kwana a filin tsakar gida. To sai ya ce kar wanda ya kuma shiga ɗakin matarsa ya kwanta. Sai ya share mana sama
Kan bene.
kan bene saman nan da bene a cikin gidan ɗaki ɗaya ɗakin ba a buɗe shi.
Da bene a gidan nasu kenan.
In aka buɗe shi ɗin ma ba shi da haske, duhu ne da shi baƙi ƙirin. Wannan kuma da muke kwana a falo da wannan ɗayan da wannan duk a nan muke kwana. Cikin asuba sai ya fito ya zo ya hayo saman, ya zo ta windo ya haura ya faɗa wani gida a ƙasa. Da wani takobi a hannunsa, adda a hannunsa, ko adda ce ko takobi ne a hannunsa haka zai shiga.
Kuna ganin sa?
Muna kallon sa. Dan da cocila yake shiga. Da cocila yake shiga. Kenan. Muna nan dai, muna nan da nan dai aka sako nan jiragen. Kamar za su shigo sai su yi sama, kamar za su shigo sai su yi sama, sai ce ku koma. Kuna so a gan ku kenan ko munafukai, kafirai. Ku koma cikin ɗakuna, ku koma cikin ɗakuna. To, nan da muka kwana ɗin kashe gari sai muka ji abu ya taho yin rugugugugu misalin 11 na dare.
Mm.
Aka jefa ta girgiza gidan nan, ta girgiza gidan sai ta koma ta zauna. Sai muka yi ƙasa. Da muka yi ƙasa shikenan yake cewa me kuka so kai?
Me ya girgiza gida?
Wannan igwa ɗin aka buga.
To aka harbo igwa.
In aka harbo igwa ɗin sai gidan ya girgiza ya girgiza sai ka koma dam.
Eh.
Sai muka fito tsakar gida. Muka fito sai ke cewa ku koma, ku koma. Wallahi ranka dai sai da aka jefa 11. Ta 11n nan fa shine fa sai ɓangaren ɗaya ya zube. Da ɓangaren ɗaya ne ya zube sai muka dawo soro inda yake. Muka taru a nan, muka cika a nan. Kaga in aka jefa tiya gas, wallahi ƴaƴan bayan yaran da suke ba ma sai sun suma.
To kafin a zo nan Hajiya, wata hira da muka yi da ke kina maganar yadda aka kashe ɗanki.
Eh, eh, eh. To ai shine ina zuwa tukuna.
Na.
Ina zuwa. Da muka fito shikenan yau to kafin wannan lalle ga da ka tambaye na dawo baya.
Mhm.
Lokacin nan ina kwance. Muna kwance da daddare sai na ji ya ce wayyo o Allah Gambo.
Mm.
Wayyo Gambo. Wayyo Gambo, sai na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanki na cikinki.
Ɗana Isuhu. Sai na ce in wannan Nana ta ce, Nana ce kin ji kukan Isuhu can. Kila ko an yanka shi, ta ce haba dai. Na ce wallahi kuwa. Shikenan sai na koma. Da safe dama idan aka yi abincin nan sai in iba in ce malam gashi na a kai wa yara, sai ce to. Rannan da wayewa gari na iba na ce malam gashi aka wa yara, sai ke raye da su? Ke raye da su? Sai na ce a'a. To tun daga nan na tabbatar ya rasu. An yanka shi.
Ya san ‘ya'yanki ne?
Na. Kai kowane ma yanka yake. Ai duk yaran da muka shiga da su mazan nan na gaya maka Ɗin nan ba wanda ya fito. Da Musa su Sale su duk ba wanda ya fito. Duk an yanka su. Sai ɗan wajen kada ne nan maƙocinmu shine da ya shiga, da yake in ana yankan shi yake share jinin yake wankewa, shi kaɗai ne ba a yanka shi ba. Shi ne da muka fito yake cewa Gambo, wannan matan Alhaji Yawale da matan Alhaji Hali, yake cewa duk an yanka muku yara.